Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu da za mu fara gabatar da shi, mai suna Aure Biyu, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Kawo wutar NEPA ne ya haddasa wa jikina karɓar baƙon yanayi na sanyin iskar fankan da ta fara falfala gudu. Hakan ne ya ƙwato ni daga hannun ɓarawon da ya sammace ni ya tafi da ni, duk kuwa da burin yaƙin da na yi da shi. Firgigit na yi juyi a kan makeken gadona, zuciyata cike da fatan na ga angona kwance a gefena. Burina bai cika ba, don kuwa wayan na ga makwancin nashi. Salman bai dawo ba kenan? Na yi tambayar a zuciyata. Tsam na sauko daga gadon na je bakin windo na wanda yake ta waje. Na buɗe na yaye labulen barikin namu, ya yi tsit idan ka cire haushin karnuka da yake tashi, duk da ba baƙon abu ba ne. Amma yakan ba ni tsoro. Hasken fitilun sola nake kallo wanda ya haske gidajen maƙota, wanda wannan bai ƙara mini komai ba sai ƙuncin zuciya, sakamakon tuna duk mazajensu suna gida tare da su, ko kuwa suna da masaniya akan ƙwaƙƙwaran dalilin rashin kwanansu a gida, saɓanin nawa mijin. Na rufe windo na juya na sauke idona akan agogon ɗakin, ƙarfe 2:30 ya nuna. Na tuna wayar da muka yi da Salman misalin ƙarfe 9:30, inda yake tabbatar mini yana hanyar dawowa gida, kar na yi bacci. Sai zuciyata ta ɗarsa mini ba lafiya ba, saboda haka na ɗauki wayata na kira lambar shi. Ta kusan tsinkewa aka ɗauka, sai dai an yi shiru cike da shagwaɓa. Na ce, "Hello, wace ce?" Muryar mace ta saka ni wartsakewa, na canza murya daga ta sangarta zuwa ta mace mai zafin kishi. Na ce, "Matarsa ce, ke wace ce? Me ya kawo wayar mijina hannunki? Kuma yana ina?" Kit ta kashe wayar ba tare da ta bani amsa ɗaya ba. Zuciyata ta ɗarsa mini zargin shi. Sai dai fa ina kokwanto na sake kira na ji wayar a kashe. Ba ni da zaɓin da ya wuce na kwanta, da safe idan ya dawo sai na ji hanzarinsa. Juyi na ta yi, baccin ya gagari idona har sai da na yi sallar asuba sannan ya ɗauke ni, shi ma mai cike da rashin natsuwa, don zuciyata sai azazzala take yi. Cikin baccin na ji ana buga ƙofar gidan. Na tashi na kalli agogon, ƙarfe 7:30. Na je na buɗe, na yi tozali da kyakkyawar fuskar mijina. Sai na ɓata rai na juya ba tare da na yi masa kallo na biyu ba. Cak ya ɗauke ni yana dariya, ina ta zillewa da nufin saukowa. Bai bani damar hakan ba, sai ya dire ni a kujerar falo yana cewa, "Jiya na kwana da kewar amaryata." Ganin na ƙi sakin fuska, shi ma sai ya canza nashi yanayin zuwa na damuwa ko kuma dai mamaki, ya ce, "Abar ƙauna, lafiya? Na ga kamar kina fushi da ni." Hawaye suka zubo mini, na ce, "A'a, ina ka kwana jiya? Wace ce ta ɗaga wayarka cikin dare?" Da farko ya yi alamun mamaki, cikin sakanni ya fusge ta hanyar canza fuska zuwa dariya. Sannan ya ce, "Yanzu saboda wannan kike fushi da ni?" Na yi shiru ina jiran amsar tambayarta. "Ki bani amsa, saboda wannan ne?" Ya faɗa yana ƙoƙarin janyo ni jikinsa. Sai na fisge. Shi ma ya saita kansa ya ce, "Wallahi Zinatu, aikin kwana na yi jiya, ita kuma wacce ta ɗaga wayata 'yar sanda ce, abokiyar aikina. Kin san ba da shirin kwana na tafi ba. To ban tafi da caza ba, shi ne na bata wayar ta jona mini, ni ba ta ma faɗa mini kin kira ba." Na sauke numfashi don har zuciyata na yarda da shi. Cikin shagwaɓa na ce, "Amma me yasa baka faɗa mini za ka yi aikin kwana ba? Sai ka ce mini ga ka nan a hanya.
Ya ce, saboda ba na so ki ji tsoro, idan kika san za ki kwana ke ɗaya, ki yi haƙuri da yanayin aikin namu, za ki saba a hankali, kin ji? Na gyaɗa masa kai alamar na ji. Ya ce, yunwa nake ji fa, me zan samu? Na ce, daga bacci na tashi, ban yi komai ba, bari na ɗora. Yi sauri ki dafa mai sauƙi don wajen aiki zan koma. Na juyo na kalle shi da mamaki na ce, ka yi aikin kwana kuma sannan ka sake komawa da sassafe? Dama haka aikin yake? Ba ku da lokacin bacci kenan? Ba ku da na matanku? Ya ce, ba haka ba ne, za ki gane a hankali. Yanzu dai je ki yi abinki, ba na son ki saba zama da yunwa. Hmm, kawai na ce na fita zuwa kicin. Cikin zuciyata ina tunanin da yadda zan iya rayuwa da yanayin aikin nan nashi. Indomi da shayi na dafa a gurguje dab da zan ƙaraso falon. Kunnuwana suka jiyo mini sautin muryarsa ƙasa-ƙasa yana cewa, ni dai na faɗa miki kada ki sake mini haka. Ina shiga yanayin shi ya nuna alamun rashin gaskiya don ya ɗan zabura ya sauke wayar daga kunnensa da sauri. Sannan ya kalle ni ya saki murmushi kamar na tambaye shi da wace ce ya waya, sai dai na fasa na bar shi a ƙila abokiyar aiki ce. Muna gama karyawa ya yi wanka a gurguje, sai dai abin da ya bani mamaki bai wuce ganin ya tada sallah ba. Bayan ya idar na kalle shi ina wasa da turaren da ke riƙe a hannuna. Na ce, Salman, sallan me ka yi? Ya ce, ta asuba mana. Wallahi makara na yi, ina sauri na zo na ganki, shi ya sa ban tsaya na yi a can ba. Sai kuma na sha'afa da na dawo gidan. Gabana ya faɗi ina kallon shi, tsoro sai ya shiga zuciyata. Shin wane irin miji na aura ne? Zo maza ki fesa mini kada na yi latti. Maganarsa ta katse mini tunanina. Na fesa masa turare a yunifom ɗinsa wanda suke yi wa farar fatarsa kyau sosai. Na yi guntun murmushi na ce, ban da kallon 'yan mata. Ya yi dariya ya ce, to ni ina ma zan gansu, sai dai idan masu laifi ne aka kawo su ko kuma masu zuwa wajen 'yan uwansu ko? Na gyaɗa masa kai alamar haka ne. Na ce, me zan dafa maka da rana? Ya ce, sai fa dare zan dawo, amma da wuri ki dafa duk abin da kike so, zan aiko Sabi'u ya kawo miki cefane. Na ce, to sai ka dawo, Allah ya tsare ya ba da nasarar aiki. Ya amsa da amin. Na raka shi har zaure ina kallo ya shiga motarsa ya ja ya tafi. Sannan na rufe gida na koma na hau gyaran gida. Na gama komai, na yi wanka, na yi adona, sai na saka tabarma na zauna a tsakar gidan na yi shiru. Ina kewar gida sosai. Gidanmu babban gida ne na family mai cike da mutane, maza da mata, manya da yara. Gida mai cike da farin ciki, a yi ta raha ana dariya. Yanzu kuma ga ƙaddarar aure ta saka ni zaune ni kaɗai, babu abokin fira. Sati 2 kenan da aurena. Wancan satin 'yan gidanmu sun yi ayari sun zo ganin ɗaki. A nan suka wuni muna ta nishaɗi. Daga nan kuma sai tsiltsil na waɗanda ba su zo ba. Sukan zo su ga ɗaki su tafi. Ɗakuna biyu ne a gidan wadatattu, kowanne windo biyu ne gare shi, ta gaba da ta baya. Sai kicin shi ma mai girma har da windonsa ta waje da banɗaki shi ma mai biyu ne. Ga kuma filin tsakar gida babba, sai zaure mai sanyi don wata rana nakan zauna a nan ina kallon tsirarun masu wucewa idan na rasa abun yi. Sau ɗaya na taɓa shiga maƙota duk muka gaisa, su ma duk sun shigo, sai yaransu da kullum sai sun shigo. Na gane suna so na don na kasance mai son mutane da yawan kyauta. Ƙarfe 11 Sabi'u ya kawo mini cefane. Shi yaron Salman ne, ta wani ɓangare ma zan iya cewa abokinsa. Sun shaƙu sosai, wanda bai sani ba ma sai ya ce 'yan uwa ne juna ne. Tun kafin aure 'yan gidanmu babu wanda bai san Sabi'u ba saboda yawan aiko shi da Salman yake yi, ko ma ya zo haka kawai a yi fira da 'yan gida baki ɗaya. A mutunce muka gaisa yana zolayata kamar yadda ya saba. Ya bani cefane ya tafi. Na duba na ga kayan miya ne mai yawa da kaji. Na hau gyara su, na soya na ajiye.
Don ban yi niyyar yin girki ba sai na dare. Golden Morn kawai na sha na ci gaba da harkokina. Dab da magariba na kammala komai, na ci kwalliyata, na bulbula humra don Allah ya yi ni da son ƙamshi. Shi kanshi ya fahimta hakan, shi ya sa ya zuba mini turarurruka masu yawan gaske a kayan lefe. Ina cikin sallan magariba ya shigo ya cire kaya ya fita don shiga wanka. Ina idar da sallar wayarsa da ya ajiye a kan madubi ta fara kawo haske alamun kira ya shigo. Na tashi kamar ni aka kira, na leƙa wayar. 'Yar shilata, sunan da yake yawo a screen ɗin kenan. Gabana ya faɗi, na ɗauki wayar da sauri na ɗaga. "Ofisa, ya ne? Za ka shigo? Na yi maka booking." Ƙirjina ya ba da sautin dam. A razane na ce, "Tanadin uban me zaki masa? Wace ce ke?" "Uwarki ce kuma. Tanadin uwar uwarki zan yi masa," ta faɗa kai tsaye sannan ta katse kiran. Zuciyata ta ciyo ni. Saura kaɗan na doka wayar da ƙasa. Yana shigowa ɗakin jikina ya hau karkarwa, murya na rawa na ce, "Wace ce 'yar shilarka?" Ya warci wayar hannuna yana haɗe gira ya ce, "Me yasa kika ɗauka mini waya?" A fusace na ce, "Na ɗauka ɗin, wace ce ita?" Sai ya sauke ajiyar zuciya ya zauna a bakin gado. Ya janyo hannuna na fisge ina yi masa mazurai. Ya sanyaya murya ya ce, "Zinatu, ki natsu don Allah, ki kwantar da hankalinki. Kin fa san wane ne mijinki, kin san yanayin aikina kuma. Dole zan yi mu'amala da abokan aiki da kuma masu laifi. Tun da kin ga dai." Na ce, "Dakata Salman, maganar aiki ba ta taso ba. Ka yi saving lambarta da taka, kuma har tana cewa za ta yi maka tanadi. Sannan ta zagi uwata. Me zai saka abokiyar aiki ta yi wannan?" Ya sosa kai, duk alamun rashin gaskiya sun bayyana a tattare da shi. Ya ce, "Ba za ki gane ba Zinatu, ka ganar da ni." Na katse shi ina zazzare ido kamar zan hau bori. Ya ce, "To kin san shi sha'anin aiki irin namu, ita wannan tabbas ba mutuniyar kirki ba ce, wata karuwa ce ake ta nemanta ta gagari jami'an tsaro. Akwai case ɗinta da yawa a hannuna. Ana zarginta da bawa karuwai masauki, yi wa mazan banza kawalci da kuma safarar ƙwayoyi. To saboda salon dabara ta aiki, na so na fara shiga jikinta domin na kama ta da ƙwaƙƙwarar hujja. Wannan tanadin da kika ji tana faɗa na ƙwaya ne, don na ce mata zan je na siya, shi yasa take so ta ji tabbas ɗin zuwa nawa." Na ce, "Idan haka ne, akan me za ka yi saving lambarta da wannan sunan?" Ya ce, "Wallahi ba ni na yi ba, wanda ya turo mini lambar wani saurayinta ne ta WhatsApp ya turo mini, kuma sai ban damu da gyara sunan ba, tunda da na gama kammala aikin zan goge ta." Na ce, "A kan me za ta zage ni?" Ya ce, "To ai wannan ba abin mamaki ba ne, kin san irin matan 'yan tasha, zagi ba komai ba ne a wajensu." Na ce, "Haka ne." Zuciyata sai ta rabu gida biyu, wani sashen yana faɗa mini na gaskata, ɗayan sashen kuma ya dage da bani hujjojin ƙaryata zancen. Ban yarda da wani sashe ɗaya ba da ya rinjaye ba, na tsaya a tsakiya ne. Amma na saka a raina tabbas sai na binciki wayar Salman don akwai buƙatar hakan. Na saki jikina na nuna kamar na yarda da shi. Komai ya wuce, muka ci abinci muka yi fira. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana liking da comment da alaman ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, mai ci gaba da gabatar muku littattafai a koda yaushe. Ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing da like da comment a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a nan gaba. Mun gode.